Ba. Ko in ƙuntata ma wasu ransu ya ɓace a ce an kawo zancen zargi, ba zancen zargi ba ne nan. Wannan abu ne nan da ke neman ya zama gobaran daji a cikin yamu mutanen da ke rayuwa, musamman a arewacin Najeriya. Wanda fa yau zaka ga yarinya ne nan kana tare da ita, mai yiwuwa an sa maku rana. Auren ku na nan saura kaza, sai kaga an zo an fara irin wannan canje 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 canje. Idan fa baka ankare ba tun farkon fara nuna maka alamun nan, to ina mai tabbatar maka da cewa sai tura ta kai bango, inda kuma tura in ta kai bango ba zai yi maka daɗi ba. In za mu gyara, jama'a, mu haɗu mu gyara shi tun yanzu, a gyara da wuri don Allah. Ba wai don gobenka ba, ba wai don gidanka ba, don 'ya'yanka, don iyayenka su yi alfahari da cewa no, surukanmu ba kaza ba ce. Don iyayenka su shaidan cewa idan ka mata abu rana ɗaya ma su shaida su ce cewa a'a, wance ba za ta yi abu kaza ba. Don darajar wannan, don kuma ka samu daraja da kima. Baka san wani abu ba, idan mace ta kasance kamila, mumina, mai kuma haƙuri, natsatsiyar mace, wallahi har a wurin aiki kana da matsayi, kana da matsayi, kafi oganka. Eh, kafi oganka in matan shi bata da wannan abun, in yana ganin ka, yana ganin ka da wani kima da girma. Na ƙasa da kai kuma in matansu ba su da wannan abun, yanayin yabon da kake ma matanka, dan dole ne nan kana zaune dole ya kace mata na kaza, dan adam ajiz ne dole, kuma wata rana za a je gidanka. Yanayin fa wannan mu'amalan da matan naka take, wannan halayyar nata shine fa zai baka daraja. Kai ko ba a wurin aiki ba, kai na daban ne a cikin mutane, saboda kana da kwanciyar hankali, kana da natsuwa, kana da ni'ima Allah ya baka, kuma ka killace tana gida. To me yasa ba za mu haɗu mu gyara ba? In wayan da wannan abun da na faɗa, once again, in ya ɓata masa rai, na faɗa ne nan don mu haɗu mu gyara. Ana iya samun matsalar nan daga ɓangaren iyayenmu na gida, ila iyaye mata ko iyaye maza. A'a, kun ɗaure ma yarinya gindi. Eh, kun ɗaure mata gindi, duk abin da ta yi daidai ne nan. Kai kuma idan ka kai ƙorafi ba a ganin a'a, ai ba ka san yarmu ne ko no, zargi ne nan. Babu zancen zargi, abu ne nan na a haɗa a gyara, kuma abu ne nan wanda yake yawo sosai musamman a arewacin Najeriya, wanda ya zama wanda yake yawo sosai musamman a arewacin Najeriya, wanda ya zama fa idan ba a daƙile shi ba, tarbiyyar 'ya'ya na nan gaba ya samu matsala. Mace fa ita ce uwa, ita ce iyali, ita ce gari, ina faɗi kullum, ita ce ƙasa. Mace ita ce komai. Ka bata da 'ya'ya ba kamila ba ce. Kana gida ƙarfe 8, matanka na waje ƙarfe 9 zuwa 10, ina ta je? No, ka fita wurin aiki ka kai 11, matanka ta fita ta kai 11, kana tana shigowa kana shigowa. Me hakan ke nufi? Kuma a ce wai kai ka sani ba za ka ɗauki mataki ba. Wannan fa ba burgewa ba ne. Mu haɗu mu gyara domin goben mu gaba ɗaya. Wannan tashar namu dai da kun san da cewa wannan tashar namu mai farin jini, a kullum muna kawo maudu'i ne nan da kuma abubuwan da zai amfane mu da mu da ku, mu haɗu mu tsira gabaki ɗaya. So ina son ka rubuta mana a comment section abubuwan da kake ganin zai kawo ci gaba da zai kawo da irin wa'annan abubuwan na yau da gobe da ke faruwa a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya ma gaba ɗaya. Dan fa bari ka ji, mace ta gari ita in ta haifa 'ya'ya na gari su suke zama shugaba na gari. Mace ba greediness, wato ba handama, ba kwaɗayi, ba sa ido. Mace tana da haƙuri, tana da natsuwa, kamila kuma mai sanyin ruhi, ta haifa maka 'ya'ya. Kana tunanin ɗabi'ansu zai ɗaya da wancan? Ba fa gazawa ne nan ba a yi, ana yi iyayi, amma menene nan? Waye ka barta da su? Waye ka bar 'ya'yanka da su? Don Allah mu haɗu mu gyara. Yaran mu manyan gobe, 'ya'ya manyan gobe su ne za su wakilce mu, iyayensu kuma iyayensu ba kai ne iyayensu in ana iyayensu ba. Mostly wannan abun fa iyayensu na gida ne nan. Don ko rashin kunya kaga yaro ke yi, in an ce daga gida ya samu, mace ce ke tare da shi. To kai tun farko baka samu mace da kasancewa eh kana faɗa ta ji ba, ta ina kake tunanin cewa a'a 'ya'yanka za su zama abin da kake so a gaba? Allah ya kyauta. To Wayannan alamomin na gaya maka tun farko, idan fa ka gan shi, gaskiya ku sauri ku daƙile su, don za a samu matsala. Ka fita ka bar gida, mata ta fita ta bar gida, kana ganin irin alamun nan baka daƙile ba, me kai? Me kai? Nan gaba ka zo kana kuka da waye? Mu haɗu mu gyara, jama'a. Su ma matan su haɗu, mu haɗu da ni da su da ku gaba ɗaya mu gyara. Shine fa za a samu zama cikin walwala da haƙuri kuma da ni'ima irin na addinin Musulunci. Amma menene nan? Kana can, matanka na can. Kasuwanci addinin Musulunci halas ne, ya halatta ga mace. Amma menene, wata kalan mace ce? Kamila ce? Ba kamila ba ce? Allah ne masanin gaibu. Amma kai da kake tare da mutum, yau da gobe ta wuce wasa, ka san halin mutum. Duk wani faɗan sauyin da kake gani yana nuna maka wani alama ne. Yau kamar mu ɗauki shuka ne nan, shuka in ya ɗau girman shi yana fresh, abin sha'awa ne, yana da kyau. In ya bushe kuma yana nuna maka ya ƙare ne nan. To sanda fa ta riga ta bushe, baka da halin ka lanƙwasa ta, sai dai ka ɓalla ta, kuma an ɓalla shikenan. Mu haɗu mu gyara, 'yan uwana maza, mu haɗu mu gyara, 'yan uwana mata, iyayen mu maza da mata. Da fatan wannan bidiyon yana zuwa inda ake so kuma kuna amfana da shi. Bayan kuna amfana da shi, zan kamar yadda na faɗa ɗazun, ina ƙara maimaitawa, ku ƙara gaya min a comment section me kuke ganin ya kama a zamantakewan nan na yau da kullum. Menene ke kawo cigaba? Menene ke kawo hakan? Kuma gazawan namiji ne nan, ko gazawan saurayi ne a fannin soyayya ke sa budurwa ta fara irin wannan abubuwan, ko kuwa gazawan miji ne nan ke sa matan shi ta dinga fita, ko ta daina kula da shi, ko bai bata kulawa ne nan, ko kai ne nan baka bata kulawa? In kuma fa kuna bada gudunmuwa wurin taɓewan mata, kuma kuna bada gudunmuwa. Baka wa matanka kula ɗaya, baka damu da lamarinta ba, baka damu da me ta yi ba, baka damu da wa take tarayya ba, baka damu da addinin ta ba, baka damu da komai nata ba. Kai dai in an ce maka wani, ka ce ina da mata a gida. Kana da mata a gida, me take yi? Me wace ce ita? Haka kai kuma Romeo sarkin soyayya, wance budurwa ta ce, baka damu da wa take zama ba. Bari ba in za a gaya ma juna gaskiya, a gaya ma juna gaskiya. Yau idan mace na son ka tsakanin da Allah, duk wani abun da ta san cewa zai cutar da kai za ta gaya maka. Duk wani sirri nata, na tabbatar maka za ta sani. Har ku maza ne ma, wata bin ba za ta san naka ba, amma za ka sani. Daga fasan da ka ga mace ta daina irin wannan, ka koma kai nazari, a'a, daga kai ne koko ina inda matsalan yake, a daƙile shi. Haka kuma shi ma saurayi, yau kana tare da budurwa, ka fara ganin irin wannan abun, ka dauna ka dinga kashe kanka damuwa damuwa ba tare tunanin ya zaka ka daƙile shi ba. Kana tunanin hakan zai kai ka ga nasara, haka zai kai ka gaci? Ina, ba zai kai mu gaci ba. Da ni da ku gaba ɗaya ba za mu fita ba. Idan za mu haɗu mu gyara, mu gyara zancen gaskiya. Eh, mu gyara zancen gaskiya, saboda fa mace ta gari ita ce gari, ita ce jiha, ita ce ƙasa gaba ɗaya, ita ce al'umma gaba ɗaya, da ita ake alfahari. Da fatan wannan maudu'i namu na yau zai amfanar da mu, zai amfanar da ku, za mu ji, za ku ji, ku amfana da shi baki ɗaya. Ina fatan kuma wannan saƙon ya ji inda ya kamata. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, and kuma ku danna alaman ƙararrawa, da zarar mun ɗaurin wasu shirye-shiryenmu na gaba ya iso muku har inda kuke, ku zama na ɗaya.